أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة. ثم إلى مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Za mu tashi a aya ta 53 cikin yardar Ubangiji, inda Allah subhanahu wata'ala yake faɗa mana. Allah subhanahu wata'ala ya kawo shi a siga addu'a da muminai suke yi, waɗanda suka imani da Allah da manzo sallallahu alaihi wasallama da sauran manzanni, suke addu'a cewa rabbana amanna bima anzalta. Allah subhanahu wata'ala, mu mun yi imani da abin da ka saukar wa muminai, ka saukar wa bayinka a doron ƙasa, mun yi imani. Wata ba'ana rasula, kuma mun bi manzo wanda ka aiko mana. Allah ka sanya mu a cikin masu shaida, shaidar annabcin da ka aiko shi da shi da risalar da ka aiko shi da shi. Allah, mun yi imani kuma mun shaida. To Allah subhanahu wata'ala ka sanya mu a cikin waɗanda suka yi shaida da kaɗaitakarka Allah subhanahu wata'ala da manzanninka gaba ɗaya da aiken da kayo musu. Waɗannan mutane su ne al'umman manzo sallallahu alaihi wasallam, al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suka yi shaida da aiken da manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, ya isar da shi ga bayin Allah. Allah ka sa muna ciki. Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da yi mana magana akan mutanen Banu Isra'ila da makircinsu da suke yi lokacin da manzo ya zo, Annabi Isa alaihi salatu wassalamu, an aiko shi zuwa mutanen Banu Isra'ila. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa makaru wa makar Allah, sai suka kulla masa makirci bayan ya zo da sako daga Ubangiji subhanahu wata'ala. Waɗanda suka kafirce a cikinsu suka shirya masa makirci. Allah ya ce wa makar Allah, Allah kuma ya shirya musu martani da zai maida musu na makircinsu. Allah ya ce wallahu khairul makirin, Allah kuma shine mafi alkhairi wa mafi ƙwarewa akan maida martani ga makirai. Duk irin makircin da makiri zai yi, Allah subhanahu wata'ala yana kallonsa, domin dukkan maganganu da Allah zai yana cewa basirun bil ibadi muhitun bi umurihim. Allah shine yake kewaye da ayyukan bayan Allah, yake kewaye da dukkan al'amuransu. Allah sai ya shirya musu mai da martani akan makircin nan da suke yi. Wa idh qala Allah ya Isa, bayan sun shirya makircin su ga Annabi Isa alaihi salatu wassalamu, sun tura mutane waɗanda suke shirin kama shi, su ɗaure shi, su kashe shi. Allah subhanahu wata'ala sai ya ce wa Annabi Isa alaihi salatu wassalam, idh qala Allah ya Isa, Allah subhanahu wata'ala ya ce ya Isa, inni mutawaffiyaka, ni zan ɗauki ranka, zan ɗauki rayuwarka, wa rafi'uka ilayya, zan ɗauke ka kuma zuwa sama wajena, wa mutahhiruka min alladhina kafaru, zan tsarkake ka daga waɗanda suka kafirce, in kare ka daga dukkan makircin nan nasu, in tare maka duk wannan shiri da suke yi na ɓoye. Wa ja'ilul ladhina taba'uka, kuma zan sanya waɗannan da suka bi ka, waɗannan hawariyawa da suka bi ka suka ce su ne masu taimakon addinin Allah, masu taimakonka, zan ɗora su akan waɗanda suka kafirce maka, wato in fifita su, in faddala su akan waɗanda suka kafirce maka har izuwa ranar alkiyama. Thumma ilayya marji'ukum, sannan a wajena ne kuma za ku dawo gaba ɗayanku, da kai da waɗanda suka kafirce ɗin. Fa ahkumu bainakum fima kuntum fihi takhtalifuna, Sai in yi hukunci tsakaninku daga abin da kuke sassaɓawa a kai. Wato kai ka kawo musu gaskiya, su kuma sun ɗauke shi sun juya shi ya zama ƙarya ne a wajensu, sun saba, sun juya baya, sun ƙi karɓa. Saboda haka to ina shaida musu dukkan ku gaba ɗaya za ku koma zuwa ga Allah, za a yi muku hisabi, a yi muku hukunci tsakaninku daga abin da kuka kasance kun saba. Wannan bayani ya zo yayin da mutanen Annabi Isa mafi yawancinsu suka kafirce, suka shirya masa makaru, suka rataye shi a jikin salib, suka yi masa wannan cross, suka buɗe hannayensa suka rataye shi, suna jiran su zo su ƙaddamar masa su ɗauki ransa. Allah subhanahu wata'ala shine ya yi magana da Annabi Isa alaihi salat wassalam cewa shi zai ɗauke shi. Sai ya zo ya canza musu, ya ɗauke Annabi Isa ya kawo musu wani mutum kamar sa, ya saka musu a jikin salib, aka rataye shi, suka kashe shi, suna murna suna cewa sun yi crucifying ɗin shi, sun kashe Annabi Isa. Da za mu gani Kiristoci alamarsu shine wannan cross ɗin da suke yi, sun buɗe hannayen mutum sun kafe da gemunsa da furfurarsa da ɗan rawaninsa, suna cewa Annabi Isa ne wai aka ɗauransa ya yi shahada saboda waɗanda suka yi imani gare shi, waɗanda ba su imani ba suka yi masa haka. To yanzu haka wannan cross shine alamun abin da suka yi, kuma Allah ya ɗauke shi, ya ce ba shi ba ne, walakin shubbiha lahum. Allah ya ce na ya sa musu kamanceceniya ne tsakaninka da su, na yi zanen mutum irinka, na halitta, na kawo, na ɗauke ka, na kai ka zuwa sama. Wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana duk zai tattar da shi lokacin da ya je Isra'i da Miraji, ya tadda annabawan Allah kuma sun yi maganganu irin wannan da Annabi Isa. Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da cewa fa ammal ladhina kafaru fa yu'adhibuhum 'adaban shadidan fid dunya wal akhirati wa ma lahum min nasirin. Allah ya tabbatar da cewa waɗannan da suka kafirta, suka ƙi imani da Allah, suka bijirewa shari'o'insa da manzo sallallahu alaihi wasallam ya kawo da sauran annabawansa, Allah ya ce to zan yi musu azaba mai raɗaɗi a duniya da lahirarsu, duk suna cikin ɗimuwa a duniya, sannan idan suka koma ga Allah za su tarar da azaba wacce Allah ya tanadar musu, ya tanadar da waɗanda suka kafirta. Allah ya ce musu wa malahum min nasirina, ba kuma da wanda zai taimake ku akan ya kare ku daga wannan azaba da na tanadan muku ita. Allah subhanahu wata'ala ya kuma cewa wa ammal ladhina
وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين. ذلك نتلوه عليك من الكتاب والذكر الحكيم. إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون.
Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da cewa wa ammal ladhina amanu wa amilus salihati, amma lalle waɗannan da suka imani suka yi ayyukan ƙwarai, suka bi Allah subhanahu wata'ala da manzansa, suka yi aikata ayyuka ingantattu, Allah subhanahu wata'ala zai ba su ladansu, zai cika musu ladansu ba tare da ya tauye musu komai ba. Allah ya ce wallahu la yuhibbu zalimina, Allah baya son azzalimai waɗanda suka zalunci kansu da shirka da kafirci. Allah kuma baya zalunci, dukkan abin da bawa ya zo da shi a ranar alkiyama Allah zai ba shi, zai cika masa in lada ne zai cika masa, idan kuma na aikin zunubi ne zai ba shi daidai gwargwadon yadda ya zo da shi. Zalika natluhu alayka min al-ayati wa dhikril Hakim. Allah ya ci gaba da cewa ya manzo sallallahu alaihi wa sallama, waɗannan su ne abin da muke maka tilawarsu na daga ayoyin Allah subhanahu wata'ala da suka bayyana kafin zuwanka, wa dhikril Hakim, da kuma ambato wanda yake cike da hikima, wato alƙur'ani mai girma. Allah ya ce inna masala Isa inda Allahi ka masali Adam. A halitta Annabi Isa da Annabi Adamu gaba ɗaya iri ɗaya ce. Allah ya ce ina yi maka magana akan waɗannan da suka kafirce cewa Annabi Isa ɗan Allah ne saboda an halicce shi ba tare da mahaifi ba. To su duba su koma tarihin da ya gabata, Annabi Adamu ma gaba ɗaya babu uwa babu uba. Haka Allah subhanahu wata'ala ya halicce shi da kalmominsa.
Wanda yake sawa a cikin al'amuransa suke tasrifi akan dukkan abin da Allah ya so ya yi. Allah ya ce, khalaqahu min turabin, mun halicci Annabi Adamu daga ƙasa, thumma qala lahu kun fayakunu. Muka halicce shi daga ƙasa sannan muka ce mata ta kasance, sai ta kasance. Ma'ana sai ɗan adam ya kasance da ransa da kamanninsa yadda Allah subhanahu wata'ala yake son sa. A dukkan al'amura na Ubangiji subhanahu wata'ala muna karantawa dukkan abin da Allah ya so magana ɗaya ce, kaf wa nun kun, Allah ya ce sai abin ya kasance, kasance da iradar Ubangiji da ikonsa da buwayarsa sai abin ya kasance. Allah subhanahu wata'ala ya ƙara gaya musu cewa shi Annabi Isa ne da kuke ta mamaki an halicce shi babu mahaifi, to ga wanda kuma aka halicce shi babu uwa sannan babu uba. To duk halittarsu kuma iri ɗaya ce. Allah ya ce daga ƙasa yunƙu Allah subhanahu wata'ala yake dan ya halicci abin da ya so. Shi yasa ake cewa kulluna min Adam wa Adam min turab. Dukkan mu daga Annabi Adam muke, shine asalin halittar ɗan adam, kuma Annabi Adamu daga turɓaya yake. Sannan mu kuma jinsin mutane Allah ya sanya mu, Allah ya fara halittar mu ne daga me? Ɗigon mani, min nutfatin. Allah ya fara saka nutfa a cikin mahaifar uwa, ya dinga renanta ta zamo gudan jini, sannan ta zamo tsoka, sannan a zo a sanya ƙashi a lulluɓe shi da wannan tsoka, sannan ɗan adam ya ci gaba da rayuwa bayan busa rai da aka yi masa, ya ci gaba da rayuwa har Allah ya kai ajalinsa na fitowa daga cikin mahaifiyarsa a haife shi. Babu abin da Allah subhanahu wata'ala bai iya, babu wani abin da ya gagare shi. Allah mabuwayi mai iko akan komai. Allah mun shaida, Allah ka tashe mu cikin masu shaidawa. Alhaqqu min rabbika, Allah ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gaskiya ce wannan duk bayani da muke maka daga Ubangijinka. Fala takun minal mumtarina, kada ka kasance cikin masu kokwanto, kada ka kasance cikin masu kaiwa da komowa a cikin abin da muke gaya maka a cikin Alƙur'ani ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi, waɗannan da suke mujadala da kai, suke musu da kai bayan ilimi ya zo musu daga Allah subhanahu wata'ala cikin littattafan da suka gabace ka na daga Attaura da Injila, duk an gaya musu waɗannan maganganu, za ka zo bayan Annabi Musa, za ka zo bayan Annabi Isa, bayan sauran dukkan annabawa da Allah ya aiko, za ka zo daga ƙarshe, shari'a ka kuma ta shafe dukkan shari'o'i da Allah ya saukar a doron ƙasa. Ita za a ci gaba da amfani da ita har ila yawmin qiyamati. Amma sai suke musu, suke mujadala bayan ilimin haka ya zo musu. Faqul ta'alau, Allah ya ce da su, manzo Allah ka ce musu su zo, Yahudawa da Nasara na zamaninka da katarar su zo, nad'u abna'ana wa abna'akum, mu kirawo ƴaƴayenmu da ƴaƴayenku. Manzo Allah ya ce na kirawo zuri'ata baki ɗaya, kuma ku kirawo taku zuri'ar. Wa nisa'ana wa nisa'akum, da mataikunku da mataikuna ni ma a kirawo, da a zo a zauna a zawiya guda ɗaya. Wa anfusana wa anfusakum, mu ma kuma mu halarto wajen, mu zauna tare da ku da kawunan ku, mu ma da kawunan mu. Summa nabtahil, sannan sai mu zo mu sa wata rantsuwa, mu fuskanci Allah subhanahu wata'ala da wannan rantsuwa. Fa naj'ala la'natallahi 'alal kazibina, mu sanya la'anar Allah ta tabbata akan waɗanda suke ƙarya tsakanina da ku da aiken da na zo da shi. Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar musu da cewa sun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abubuwa da dama malaman tarihi suka yi magana a kai kafin manzo ya zo, mafi yawan annabawa daga Banu Isra'ila suke, kamar yadda Alƙur'ani yana ta tabbatarwa, turo annabawa da yawa da mursalai daga Banu Isra'ila, suka kashe wasu, suka bar wasu, suka ƙaryata su. To da manzo Allah ya tashi zuwa, sai Allah subhanahu wata'ala ya juya al'amarinsa, ya sako shi a tsatsan Larabawa waɗanda ba Yahudawa ba, ba Nasara ba. Tsatsan Annabi Ibrahimu alaihi salatu wassalamu ya zo, wanda kafin zuwansa Yahudawan nan suna ta cewa ai za a zo wani annabi zai zo ƙarshe, dama sun karanta sun sani zai zo, suna wulaƙanta Larabawa na Makka da Madina da sauran Hijaz, zai zo a tsakankanin Yahudi ne saboda sun saba suna ganin haka. Idan ya zo dama mu mun fi ku, Allah ya fifita mu a kanku, kaza da kaza. Da Allah ya tashi sai ya fito da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a tsatsan Qurayshawa.
Larabawa Qurayshawa. Da suka ga haka sai kuma bakin ciki da kishin wannan al'amari ya dame su. To shi ne suka fara ƙaryatawa, kuma sun san gaskiyar amma suka juya mata baya. To Allah yana ta taƙaddama da su a cikin Alƙur'ani ta hanyar magana da manzo sallallahu alaihi wasallam. Da aka ga haka su yi tambaya a ba su amsa, su yi tambaya a ba su amsa, suka dage dai suna ta mujadala. Shine Allah ya sako da manzo Allah wannan umarni, a zo tunda kun ƙi, a kira 'ya'yanmu mu ma mu zo, ku ma ku zo da naku, duk mu zauna a wani lokaci wanda ake ganin shine ya dace mu yi mubahala,